Wani annabi bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da waɗannan hadisan da muke karantowa, an wane an wane, ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, ko kuma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma kaza ila kaza wa kaza, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, da wannan kissoshin sai sun zo a cikin littafin da za a saukarwa annabin da zai zo bayan manzon Allah. Don wannan ita ce sunnar Allah, ya ba da kissar annabawan da suka gabata ga waɗanda suka biyo baya don ta zama musu izina. To amma babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka sai Allah ya tanada wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama zakakuran almajirai da suke haddace duk motsinsa da kwanciyarsa da zamansa da komai nasa, maganarsa da aikinsa, da hatta kaki in yayi sun haddace, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal ibadarsa ta karan kansa suna kirgawa, suna cewa tasbihinsa su suke ƙirga masa. Muna ƙirga masa rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim a majalisi yana yin sau 100. Suka ce mu muke ƙirga masa, mu duk motsinsa ƙirga masa suke, saboda Allah subhanahu wataala ya yi shi shine annabi na ƙarshen zamani, daga shi babu wani. Don haka duk abin da ya zo da shi na shari'a ana so a taskance shi, ya zama yana aiki har zuwa tashin duniya. Don haka babu wani abu da ya a gaba kamace ka sai ka yi imani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri in cike mana da, saboda galibi akwai shubha da zaka ji ana cewa ai hadisan waɗansu suna cin karo da Alƙur'ani ko? Duk hadisin da kaga an ce ya ci karo da Alƙur'ani ko ya ci karo da wata, yana zuba da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani abu makamancin haka, to ko dai dama can hadisin ba hadisi ba ne, waɗansu maƙaryata ne suka ƙirƙiro shi, wanda kuma waɗannan akwai su, ko kuma in dai ingantacce ne to wanda ya faɗi wannan bai fahimci menene hadisin ba. Kuma wannan ba yau ne farau ba, waɗanda suka san addini zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma ya faru da su. Manzon Allah ya faɗi wata magana sai su ga a fahimta su kamar wannan magana ta ci karo da wata aya ta Alƙur'ani. To amma su sun san manzon Allah baya faɗan abin da ya ci karo da Alƙur'ani, na haka istibsari suke, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Akwai misalai da yawa a ƙarƙashin wannan. Misali ƙwaya ɗaya ko biyu, a Ummu Mubashir take cewa, al-Ummu Mubashir al-Ansariya take cewa, wata rana muna zaune na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana a wajen suna tare da Hafsa, yake cewa ba wanda zai shiga wuta, la yadkhulun nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun alladhina bay'u tahtaha. Yace insha Allah duk wanda yayi mubaya'a tahta shajara ba wanda zai shiga wuta a cikin su. Sai Hafsa radiyallahu anha da ta ji wannan sai ta ji wannan kamar ya ci karo da wata aya, sai ta ce bala ya Rasulullah, za su shiga mana ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi sai daka mata tsawa, sai ta ce ya Rasulullah, ai na ga aya ce ta Alqur'ani, ba Allah ya ce wa in minkum illa wariduha ba, dan haka su ma suna cikin minkum din ai. Sai manzo Allah ya ce ah, baki ji kuma Allah ya ce thumma yunajjil ladhina taqaw wa nadharu thumma yunajjil ladhina taqaw wa nadharu zalimin fi hajji thiyaba. Haka nan a gurguje, wannan akwai bayani da ya kamata mu amma mu tsallaka. A gurguje Ibn Abi Mulaika yake cewa Aisha radiyallahu anha ta kasance ba ta taba jin wani abu da bata fahimta ba sai ta bi diddigi. Dama da haka ake samun ilimi. Duk abin da ka ji ya shige kuma ka duhu, to ka tambayi wanda ya sani, ba kawai ka tafi da shubuhar ka je kai ta waswasi a ranka ba. Aisha radiyallahu anha wata rana ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man husiba udhib, duk wanda aka yi masa hisabi sai an azabtar da shi. Qalat Aisha sai take cewa ya Rasulullah, aw laysa yaqulu Allah ta'ala fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ba Allah ya ce za a wa mutum hisabi, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna ma zalikal ard, wannan kawai ai za a dan bigiro masa da ayyukan ne, amma in dai za a yi keke da keke ɗaya bayan ɗaya to sai an masa azaba. Dan haka duk wanda aka yi wa keke da keke to sai an masa azaba. Haka sahabbai a gurguje, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya saukar da Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Da abin ya shige musu duhu, me suka yi? Tafiya suka yi da shubuhoyinsu? A'a, zuwa suka yi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ayyuna lam yazlim nafsahu. Manzon Allah sai ya musu bayani, ya fassara musu. To kai ma idan yau wani abu baka fahimce shi ba, to abin da ya kamata shine ka je ka nemi wanda ya sani ya yi maka bayani. Amma galibi za ka ga sun gina fahimtar su gurɓatacciya a kan ingantattun hadisai, dogaro da wannan gurɓatacciyar fahimtar sai kuma su ƙaryata hadisan. Zan cike mana da misali guda ɗaya. Zan cike mana da misali guda ɗaya. Kowa ya san wannan misali, na taɓa faɗan shi a wasu gurare. Ina faɗarsa ne saboda wanda wa abin ya faru da shi ya fi makalewa wannan shubuhar saboda dukkan shubuhoyinsa. Wancan monitan kurmawa, an gane shi ko? Mun ba shi matsayin monita. Kowa ya san akwai wani hadisi da ya makalewa wanda hatta lokacin da aka zo aka titsiye shi, dukkan sauran shiboyin da aka titsiye shi a kansu, Allah Allah yake aje ga wancan hadisin. Shi yana ganin hujjarsa ta fi kwari a wancan hadisin. Shi ne hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗaki ya saki labule. In ba manta ba, a tsiyen da aka yi masa cewa yake aje ga wancan hadisin mana, aje ga wancan, saboda yana ganin hujjarsa ta fi kwari a can. Ashe miskini shi bai ma san kwata-kwata hadisin, bai fahimci ina ya dosa ba. Sai ya ce ai Anas ya ce fadakal albaita wa arka sitra wa inni la fil hujrati, ina nan cikin ɗakin kuma ya shiga ya saki labule, ina ciki. Haka shashasha bai gane me bambanci tsakanin albaitu da alhujra a wannan hadisin. Ita alhujra kawai ya ba ta fassara ɗaya, duk inda ta zo ita a larabci shi kawai sunanta ɗaki. Alhujra a wannan hadisin da ma waɗansu hadisai da dama ba ɗaki take nufi ba, tana nufin falo ko farfajiyar gaban ɗaki, ko ka kira ta tsakar gida. Abinda take nufi kenan, abinda take nufi kenan. Kaɗan daga cikin shi ne ai misalin da zan kawo, misalin da zan kawo, ya haƙuri, misalin da zan kawo wanda zai nuna mana wannan hujirar ba ɗaki take nufi ba, hadisin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa kanat qira'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil laili qadra ma yasma'uhu man fil hujrati wa huwa fil bait. Manzo Allah in yana sallah da daddare cikin dare, qiyamul laili ne, ba can da ƙarfi ba, ba kuma ƙasa sosai ba, gwargwadon yanda wanda ke tsakar gida zai jiyo shi, shi kuma yana ɗaki yana sallah. Yasma'uhu man fil hujrati wa huwa fil baiti. Haka Ummu Salama radiyallahu anha a cikin hadisul kisa, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ya hada Nana Fatima da Hassan da Hussein da Aliyu, ya ce haula ya ahli baiti fatahirun tatahira. Ummu Salama take cewa a lokacin da manzon Allah yayi wannan, su suna cikin ɗaki, wa ana usalli fil hujrati, ni kuma ina tsakar gida ina sallah. Da na ji wannan addu'a mai muhimmanci mai kima da manzon Allah yake, sai ta ce fa adkhaltu ra'siyal baita, sai na leƙa na sa kaina cikin ɗaki. Wannan yana nuna me? Yana nuna ashe ba a cikin ɗakin take ba, ita tana hujra. An gane ko? Sai da manzon da ta ji wannan addu'a sai ta leƙa cikin ɗaki take cewa ya Rasulullah, ni ma ina cikin ku, a sa ni a cikin ku mana. Maganganu suna da yawa akan wannan. A yi haƙuri na tsawaita mana, dole zan taƙaita ba don na so in taƙaita ɗin ba. Abinda muka fara daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kuskuren mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu ya ba mu ikon gyara, wanda mu gane ba Allah ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta, ya ganar da mu ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na faɗa a gabatarwa, wannan maudu'i ne mai matuƙar faɗi, kuma kun ga duk da iya ƙoƙari da malam ya yi ya matse ya matse ya matse maganganun, amma dai duk da haka lokaci ya yi halinsa. Amma dai alhamdulillahi saƙo ya isa, A dunkule malam ya tabbatar mana da cewa alaƙa tsakanin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaƙa ce ta ba yadda za a fahimci ɗaya sai da ɗaya. Alaƙa ce ta ba yadda za a yi imani da ɗaya sai an yi imani da ɗaya. Kamar yadda taken waɗannan laccoci tun farko aka faɗa, wato Alƙur'ani zalla ko bijirewa Alƙur'ani. Duk mutumin da ya ce shi Alƙur'ani kawai ya yi imani da shi, to tabbas ba ruwansa da hadisi, to tabbas ya bijirewa shi kansa Alƙur'ani. Kaɗan daga abin da ya bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala inda ya bayanin abu hadisi, a yi aiki da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iya inda kalma ta'a ma kawai ta zo a cikin Alƙur'ani, ati'ullah man yuti'illah, sama da guda 30 a Ƙur'ani, wanda duk ya ce ba ruwansa da hadisi ya ƙauracewa, ya bijirewa, ya yi tawaye ga waɗannan ayoyi. Inda manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi koyi, laqad kana lakum fi uswatin hasana, to shi ma wanda ya ce ba ruwansa da hadisi ya bijirewa wannan aya. Kai dai duk mutumin da ya ce ba ruwansa da hadisi, babu makawa ya bijirewa Alƙur'ani. Amma ‘yan uwa a yi haƙuri, duk da laccan nan ta zo a ƙurarren lokaci, malam bai kai yadda yake so ba. A jerin gwanon waɗannan laccoci, lacca ta ƙarshe wacce za ta zo ita ce buƙatuwar mai tafsirin Alƙur'ani zuwa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ko malamin tafsiri, malamin hadisi, malamin luga, Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo, insha Allah shi ne zai gabata. Saboda haka sai a tara, lacca ta ƙarshe za ta zo 5 ga watan 10 insha Allah, shi zai wannan laccar. Sannan kuma duka waɗannan bayanai, ɗaliban ilimi ‘yan uwana, za a iya samun ƙarin bayani sosai da sosai a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Ya kawo misalai sosai, ko su kangararin takadaran da suke ƙin cewa ba za su bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisai, in suna da rabo idan suka karanta waɗannan bayanai da Ibn al-Qayyim ya kawo masu cike da imani da zaburarwa, to wallahi in suna da rabon shirya za su shirya. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. A lokacin da ake gabatar da wannan lacca, Allah subhanahu wataala ya albarkace mu da halartar babanmu Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, gashi na yana zaune tare da mu, Allah ƙara masa lafiya. A can na hango Professor Muhammad Kabir, Allah ƙara masa lafiya shi ma. Sannan kuma akwai wani babban dakare wanda ci sama da minti 5. To, amma dai malam a dubi yanayi na lokaci da yanayi na damuna. Malam Lawan, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. صدق الله. Wato sau da dama idan irin waɗannan abubuwa suna faruwa na fitintinin ƙarshen zamani, mai imani sai ya ƙara imani. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana labarin sahabbai lokacin da jama'ar Ahzabu suka zo musu. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Bayyana tatsine ko Kala Kato alamun min alamin nubuwa, alama ce daga cikin alamomi na gaskatar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Dawud da Al-Imam Tirmizi sun fitar da hadisi daga Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku sani ni an bani alqur'ani kuma an bani kwatankwacin sa tare da shi. Ala, ku saurara ku ji, yushiku rajulun shaba'anu ala arikatihi. Saura kiris za a yi wani lokaci da wani mutum zai zo ya kwanta shirin akan kujerarsa. Ba ku gan shi ba ku? Ya ƙulu, yana cewa da mutane, alaikum bi hadhal qur'an, Ku dai ku yadda da iya alqur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu. Iya abin da kuka tadda a qur'ani na halal shi za ku yadda da shi a matsayin halal. Wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Iya abin da kuka samu a qur'ani na haram kadai shi za ku yadda da shi a matsayin haram. Sai maza Allah ya ce wa inna ma harrama rasulullah kama harrama Allah. Ku saurara ku ji, lallai abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta ta fuskar haramci. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, la yahillu lakumul himarul ahli, jakin gida bai halatta ba ku ci. Wanda kamar yadda malam ya gaya mana a cikin karatu, yau ba mu ga suna cin jakin gida ba, kuma ba inda Qur'ani ya haramta shi. To me yasa ba sa ci? Wala kullu dhinabin min as-siba, haka nan dukkanin wata dabba wacce take da fiƙa daga cikin zakoki, ma'ana dangin dabbobin ƙasa masu farauta. Wala luqtatu mu'ahidin ko mu'ahadin illa ay yastaghniya anha sahibuha, haka nan bai halatta ba a tsinci dukiyar kafirin amana sai dai fa in an tabbatar yayar ne dan baya da buƙata. To wannan hadisi da ire-irensa, manzo Allah ya gaya mana dama wannan fitina za ta faru a ƙarshen zamani. Kuma abun al'ajabi, dan Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa gasgata abun, ya daɗa fito mana da shi fili, annabi bai ce ba a tsaye za ku ga yana yi, sai ya ce a zaune. Kuma gashi a zaunen yake yi da shi da ire-irensa. To da farko cikin abubuwan da malam ya tattauna mana na alaƙoƙin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na farko mu sani sunna mislul qur'ani ce, ma'ana kamar qur'ani take ta fuskar halattawa da kuma mai haramtawa da kuma sauran fuskoki da malamai suka yi bayani, wanda qur'anin ya nuna haka kuma hadisai ingantattu sun tabbatar da haka. To fuska ta farko ɗin, kasantuwar ta mislul qur'an, sunna kwatankwacin qur'ani ce. Sukan ce ai qur'ani ba shi da mislu, kwatankwaci, wanda wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Shi qur'ani ne da kansa ya tabbatar yana da mislu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba wata aya da za mu shafe ko mu mantar da kai karanta ta face sai mun zo da wacce ta fita ko kwatankwacinta. Ashe kenan aya tana da me? Kwatankwaci, misl. Allah bai kore wa Qur'ani mislu ba, shi yasa manzo Allah ya ce utitul qur'an wa misluhu ma'ahu, an bani Qur'ani da kwatankwacin sa. Sunna ita ce kwatankwacin sa. Cewa sunna kwatankwacin alqur'ani ne ba ana nufin cewa sunna Qur'ani bace, a'a, amma kwatankwacin Qur'ani ce. To sai ka nemi fassarar ta yaya ta zama kwatankwacin alqur'ani a wajen malamai, sai su maka bayani. Na biyu, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiranta da suna hadisi ko? Shine sunan da tafi shahara da shi. Ko ka ce sunna ko ka ce hadis, zaka ga ta'arifin su guda ne a wajen malamai. To Qur'ani ma hadisi ne, kuma Qur'anin ne ya ce wa maganganun annabi kuma su ma hadisi ne. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya. To sannan sai kuma Qur'ani ya ce wa idza sarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa, lokacin da annabi yayi kuskus da wasu shashin matansa na hadisi. Kaga maganar annabi hadisi ce, Qur'ani ma hadisi ne. To kaga ko ta nan akwai alaka, akwai kamanceceniya. To sannan sukan ce a tunani irin nasu, wanda yana daga cikin sunayen da malamai sukan yi gyara dangane da sunayen da su waɗannan mutane ake gaya musu ko suke gaya wa kansu. Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi rubutu Ƙur'ani zalla ko bijirewa Alƙur'ani ko sunna. To kaga irin waɗannan sunayen, daga ciki akwai sunan da mutane suke kuskure sai su ce musu ƙur'aniyun, nisbatun ilal Qur'an, mana kamar yadda suke cewa kansu da yaren Hausa 'yan Ƙur'ani zalla. Wannan sunan bai dace da su ba. A'a, aqlaniyun, waɗanda suke gabatar da hankalinsu akan nassin Alƙur'ani, domin tankwara Ƙur'anin suke sai ya bi hankalinsu.
To da haka wannan yana daga cikin kuskuren da suke yi ko ake yi a madadinsu a rashin sani, duk da dai cewa hakika malamai sun yi rubuce-rubuce kuma sun gaya musu wannan suna, amma dai ya kamata a duba wannan suna. Bai kamata su zama qur'aniyun ba, a'a, aqlaniyun, allazina yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli. To da haka cikin wannan shubhar sukan ce wai shi Qur'ani littafi ne a sauke ya sauka a dunkule, kai har ma wai kafirai sun taɓa ganin sa a hannun annabi yana karantawa. Daga cikin hujjojinsu, ai Allah ya ce da shi zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafin babu shakka a cikinsa. To sannan sai suka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya ɗauke shi yana karantawa, da haka haka kafiran Makka ma suka gani. Wa qalu asatirul awwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Tatsuniyoyin mutanen farko ne wai da annabi ya tattara ya rubuta. To a nan ba sa bambance maganar Allah da ma maganar kafirai. Ƙur'ani shi da kansa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama baya karatu ba kuma ya rubutu. Da kwa yayi ɗaya daga cikin waɗannan, to maganar da kafiran suka gaya masa cewa ya rubuta za ta kama shi. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Sai ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Da haka Qur'ani ba rubutaccen littafi ba ne har annabi ya bar duniya, babu shi a rubuce bi kamilihi fi duffatin wahida, tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa a cikin littafi guda a tattare har manzo Allah ya bar duniya Qur'ani bai kasance haka ba. To haka ma sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta kasance ne mafi yawancinta a cikin kwakwalan sahabbai, wani ɓangarorinta ne aka rubuta. Sukan ce idan an ce da su sun yi wa hadisi tawaye don haka sun yi laifi, ai ba su suka fara ba, ai a hadisan ne ma annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya hana rubuta hadisai, ya ce duk abin da aka rubuta na hadisai a goge. To abin mamaki, yanzu wannan hadisin ya zama hujja wajen ku? To wannan hadisin ɗaya ne, akwai hadisai da yawa wanda suka fi shi yawa a cikin littattafan da shi wannan hadisin yake, wanda su kuma suke cewa a rubuta. To me yasa kuka yadda da shashin littafi kuka kafircewa shashi? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ko ku yadda duka ko ku bari duka. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin fuskokin da Qur'ani ya alakantu da hadisi ko hadisi ya alakantu da Alqur'ani, kasantuwar Qur'ani wahayi, hadisi ma wahayi. Domin Qur'ani ne ya ce annabi baya magana sai wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi, baya faɗar son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa. Ma'ana maganganun annabi wahayi ne. Mun ka sani cewa annabi yana da maganganu nasa daban, kuma Qur'ani yana nan daban. Abin nufi shi Qur'ani maganar Allah ne, shi kuma manzo Allah yana da nasa maganganun. To hatta nasa maganganun Allah ya ce wahayi ne muka yi masa ya isar. Kaga kenan Qur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne da nassin Alqur'ani. Da Alqur'ani da hadisi dukkaninsu daga maɓuɓɓuga ɗaya suke. Yadda Qur'ani yake daga Allah, haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke daga Allah. Bambancin sai a tafi makaranta. Ba magana muke yanzu akan menene aujuhul farqi baina alquran wal hadis ba, amma abu ne rubutacce yana nan a makaranta. Amma Qur'ani ne ya tabbatar da cewa lallai shi Qur'ani wahayi ne, kuma sunna ma wahayi ce. Da Qur'ani da hadisi dukkaninsu wajibin a bi su ne, kuma Qur'anin ne ya faɗa. Domin duk ayoyin da suka ce abu Allah abu annabi, ya nuna abu Allah abu Qur'ani, abu annabi kuma abu me? Hadisai. In abu ɗaya ne to ba zai yi a jingina su a waje guda ba. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kuma ku bi shugabanninku. Kaga ya nuna kowanne da'atuhu mustaqilla, da'atullahi mustaqilla wa ta'atur rasul mustaqilla. Shi yasa ma malaman tafsiri suke cewa Allah sai ya maimaita fi'ilin ati'u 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 Allah, kuma ya sake cewa wa ati'ur rasula. Duk da wasu wajajen yana nuna da'arsa din ita ce da'ar annabin, da'ar annabin ita ce. To amma dai koyaya akwai bambanci ta fuskar wahayi. Wahayin Qur'ani zalla daga Allah ne, wahayin hadisi daga Allah ne Ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana shi Qur'ani da lafazinsa da ma'anarsa daga Allah ne, amma ita sunna ma'anarta daga Allah, lafazinta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan wata hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala da balaga ta Qur'ani, da Allah ya ce zai kare, ku ƙara samu, da Allah ya ce zai kare, a'a, Allah ba ce zai kare Qur'ani ba, ce zai kare zikir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikir kuma mu za mu kare shi. Zikiru lafzun ne mushtarak, lafazi ne mai ɗaukar sama da ma'ana ɗaya. Qur'ani ya tabbatar da haka. Ba kalma, ma'ana kalmar zikiru ma'anarta ba ɗaya bace, tana da ma'anoni da yawa. Bari mu gwada kaɗan daga ciki. Yana daga cikin ma'anonin zikiru shine Qur'ani. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum, sai ya ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Kaga wannan Qur'ani ake nufi kai tsaye, an gane ko? To haka nan kalmar zikiru tana zuwa da ma'anar huɗubar annabi ta juma'a. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Zikrillah ana nufin huɗubar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta juma'a, da an kira sallah a bar ciniki, a bar komai, a tafi. Sannan zikiru yana zuwa bi ma'anar sharaf, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. To duk waɗannan sai Allah ya dunkule su sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiru, mu za mu kare shi. Kaga maganganun annabi zikiri ne, Qur'ani zikiru ne, sai Allah ya ce duk zan kare su. Da Allah Qur'ani kadai yake nufi sai ya ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun. Shi yasa hanyar da Allah ya bi ya tsare Qur'ani taro da taro, ita yake tsare sunna da ita. Allah ya tsare Qur'ani ta hanyar rubuta shi, ya tsare sunna ta hanyar rubuta ta, ya tsare Qur'ani ta hanyar zaratan mahaddata na Alƙur'ani, ya tsare sunna ta hanyar zaratan hafizai na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka yana daga cikin abin da yake wajibi mu fahimta shine power da Qur'ani yake da ita ta fuskar wajabtawa da halattawa da haramtawa. To irin wannan power sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama take da ita, tare da fifikon da Qur'ani yake da shi ta fuskokin da malamai suka yi bayani wanda ba za mu shiga cikin su ba a yanzu. Qur'ani shi ya ce ai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da'a. Ta yaya za ka kai wa Annabi da'a alhalin annabin bai yi komai ba? Yanzu su a wajen ƴan ƙalaƙato annabi fa bai taɓa cewa komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa aikata komai ba, bai taɓa faɗa komai ba nasa na kansa, bai taɓa halatta komai ba, bai taɓa haramta komai ba nasa na kansa. To yanzu kaga suna tuhumar Qur'ani ya ce ayi abin da babu shi, abin da ba zai yiwu ba. Qur'ani kuma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai akwai kyakkyawan abun koyi gare ku cikin rayuwar annabi. Yanzu kana ja kana fassara, shi kuma annabin shi aka ce litubayyana, shi bai yi bayanin ba, amma kuma kai yanzu kana bayanin. Kaɗan daga cikin misalai wanda za su nuna muku baragada da shirme na waɗannan mutanen, wanda daman Allah ya gaya mana fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Ijunansu ko kun san cewa akwai waɗanda a cikinsu ba su yarda da sallah ba? Suka ce sallah da wannan sallar da mutane suke yi a yau ba ita Qur'ani yake nufi da sallah ba. Kuma har muƙabala suke ijunansu. Su waɗanda suka ce sallah da ma'anarta kawai ta luga ta zo shine addu'a. Suka ce ai kuskuren waɗanda suke da'awar Qur'ani zalla kuma suke sallah irin ta mutane, sun matsa dai cewa dole sai sun fito da irin sallar mutane daga Qur'ani kuma babu ita. To da haka shi yasa yana daga cikin kwanar da ake matse su a zo bayanin sallah. Yana daga cikin kwanar da ake sa ɗan tatsi ne a matse shi ya jigata shine a shiga matsalar sallah. Domin shi titiɓiri an yi bidiyon sa gashi liman yana sallah kuma ya tsaya a gaba. A ina Qur'ani ya ce liman ya shiga gaba? Kuma ga mamu sun yi sahu a bayansa, kuma har da ƙabalu.
Kuma hadda sami Allahu liman hamidahu. To duk wannan ina suke a Qur'ani? Kuma ma hadda ladan, ladan yana samma'awa, yana jiyar da mutane, duk wannan babu shi a Qur'ani. To shi yasa idan ka bar su ijunansu kaɗai, wallahi ba su isa ba su tafi yadda suka ce za su tafi, domin tafiyar ba za ta yi ba. Wani zai ce eh ne, wani ya ce a'a, wani ya ce akwai, wani ya ce babu. Yana daga cikin misalansu na cin karo wanda malam ya mana ishara a cikin bayani, maganar zakka, kuma a ce magana kuɗi yake. To ya zami mu bambance tsakanin wacce ce wacce ce? Ubangiji ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqawaha qad aflaha man zakkaha. Ma'ana ita kanta zuciya ane mata zakka. To ya ake zakka zuciya? Zuwa za a fede a yanka a dan bayar? Idhhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka. Ana da dama mun gani a social media, sukan je aikin haji ko umara kuma su cire kayansu su ma su sa harami. Ina Qur'ani ya ce a sa harami? Sukan je su yi tsayuwar Arfa. A ina Qur'ani ya ce a tsaya a Arfa? Ba inda Qur'ani ya ce a tsaya a Arfa. Kai ma a ina Qur'ani ya ce a yi aikin haji a watan Zulhajji? Kawai cayi alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin haji sanannu ne. To su waye su? In ka ce mana Zulhajji, sai ka kawo mana aya Qur'ani. In ka ce Shawwal, sai ka kawo mana aya Qur'ani. In ka ce Zulqada, sai ka kawo mana aya Qur'ani, kuma babu. Yanzu idan ni na tafi na je na aikin hajji na a Ramadan, kai wanda ka ce da Qur'ani zalla ka yadda, kana da damar ka kuskurantar da ni? Amma abin da za su ce maka, sai su ce to ai duk ibadojin aikin hajji da sallah gadar su aka yi. Ayya, ai ita ce sunnan dai, gadar su aka yi, ai ita ce. To waye gada? Na san kun ji tattaunawar Kibla FM da wancan, shikenan. Mai Kibla FM ya ce masa, wai yaya ake sallah? Ka fitan min da sallah daga Ƙur'ani. Sai ce a'a, ai ita sallah annabi yana da almajirai waɗanda suka gan shi yana sallah. Domin Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka warka'u ma'ar raki'in wa tawakkal 'alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. To akwai sajidina din, su ne mamun annabi da suka yi sallah tare da zai ce a to ai an fita daga Qur'ani kuma. Ai abin magana kenan. Ma'ana ka yadda duk abin da Allah ya ce annabi yayi yayi, kuma wasu sun gani, kuma su suka ɗauko suka kawo labarin. To kaga iya nan an gama magana. To haka nan abu na ƙarshe ƙarshen nan da ya bayyana shine abin da shi Titibiri yayi, abin da yake faɗa wai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani yake. Sai zo fassara aya cikin suratul Nahli, wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim. Babu lokaci da mun sa kun ji barnar da yayi. A gurguje abin da ya ce, sai ya ce wai sab'an minal masani ita ce suratul Fatiha. Abin da yasa ta zama sab'an minal masani saboda ana yawan karanta ta. A ina Qur'ani ya kira sab'an minal masani da Fatiha? Tun daga Fatiha zuwa nasu babu inda Qur'ani ya kira Fatiha da sunan sab'ul masani. Wannan bayanin a hadisi aka same shi. Kuma cewa ana yawan karanta Fatiha a sallah, a ina Qur'ani ya faɗa? Ba inda Qur'ani ya ce a karanta Fatiha a sallah. In za su yi aiki da Qur'ani zalla, to karatun Fatiha kullum a sallah kuskure ne, don Qur'ani bai ce ba. Abinda Qur'ani ya ce kawai faqra'u ma tayassara min alqur'an, ka karanta abin da ya sawaka. Da haka yanzu ka zo karatun sallah ka gabatar da Fatiha akan sura, in dai kai dan Qur'ani zalla ne, to ka karyata Qur'ani ko ka yi abin da babu shi a Qur'ani. Yin kullum Fatiha a farko a biyo da sura, wannan sunna ce ta zo da shi, a hadisi aka samu, amma ba a Qur'ani aka samu ba. Kuma ita kanta Fatihar a fara karanta ta tun daga farko a kai ta har ƙarshe, wannan a sunna ne. In ma ka ce a Ƙur'ani ai mata ya sarrafa Fatiha tana ciki, to kai ta ƙarshe kuma fa. Yanzu da zan zo in karanta Fatiha aya biyu kaɗai in yi ruku'u in ɗaga, in dai a zahirin Ƙur'ani ne na karanta mata yassara. Amma ko su ba haka suke sallah ba. In sun ɗau Fatiha sai sun dire, kuma kullum a kowace sallah, kuma ita ce a farko sannan sura. To wannan jerawar da lazimta kullum ai Fatihar, ina yake a Ƙur'ani? Babu shi a Ƙur'ani, sai a sunna.
To sannan sai ya ce wai saba'an minal masani, cikin ma'anoninta wai akwai kwanakin mako, saboda kullum suna maimaita: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kuma Asabar. Kaga saba'u ne, guda bakwai ne, wai kuma suna maimaita. Kash, kai co. Kullum uzurin da nake masa, wallahi babu abin da bai fahimta ba kamar Qur'ani, kuma babu abin da yake wa hawan kawara kamar Qur'ani. Kwata kwata bai fahimci Qur'ani ba. Idan ana magana Qur'ani, zaka ga Qur'ani yayi gabas yayi yamma. Yanzu cewa wala qad atainaka, haqiqa mun baka, sai ce sab'an minal masani, kwanakin mako. Shin kan a haifi annabi babu kwanakin mako? Manzo Allah shi ya fara zuwa da kwanakin mako, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata? Kafin sa babu shi? To kuma Allah ya ce kai muka ba, ya nuna kafin sa wannan abun ba a ba kuwa ba. To in kwa ka ce kwanakin mako ne, su kafin annabi akwai su. Haka kaga kwata kwata ba maganan kwanakin mako a cikin sababul masani. To haka ire-iren waɗannan abubuwa da yawa da zaka ga yana ta yi na bankaura da sunan wai yana kiran mutane zuwa ga da'awar Qur'ani. Ya ƴan uwa, wannan da'awar Qur'anin da kuke gani anguli ne da kan zabo, kura ce da fata akuya. Jami'an tsaro sun sani, ba muna gaya musu ba ne dan su sani, dan mun san sun fi mu sani. Da'awar tatsine ce a sabuwar kama. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa, duk wani wanda yake da'awar Ƙur'ani zalla, in ya soki Marwa Mai Tatsine, to ba ɗan uwa ba ne, ɗan uba ne. Najeriya ta san waye Mai Tatsine. Duk wanda yake da shekaru ya san meye Mai Tatsine. Ko kun san cewa mutanen nan sun zo garin nan wata unguwa suna siyan gidaje? Jami'an tsaro ne suka sanar da mu. Sun samu wata unguwa daga cikin unguwanni suna siyan gidaje. Me za su yi da gidajen, Allah shi ya bar kansa sani. Amma dai an san cewa masu da'awar tatsine ce, 'yan tatsine ne. Bayan wannan, babban abin da dukkanin mai hankali zai lura da shi shine, idan mutumin nan ya yi magana ƙwaya ɗaya, idan ka bi waɗanda suke binsa, za ka ga cikin mafi yawansu akwai Kiristoci arna. Mafi yawan waɗanda suke yaba masa, suke yaɗa abubuwansa, su ne Kiristoci arna. Kuma dukkanin wani abin da zai tsokani musulmi, ya tsokani musulunci, wanda arna suke so, zaka ga shi yake yi. Yanzu cikin abubuwan da ya yi a satin nan da suka wuce, akwai magana akan cewa yawan haihuwa ita take haifar da matsala. Wal iyazu billah, cikin abin da ya faɗa sai ce, ba ku ga gidan Annabi Yaqubu yawan ƴaƴa ne ya haifar masa da matsala ba? Ƴaƴan Annabi Yaqub wai su suka haifar masa da matsala. Duk rikita rikitar da aka yi tsakanin Annabi Yusuf da ƴan uwansa, ai yawan ƴaƴa ya jawo. Wanda a yaren duniya ba ma saɓani da cewa a haifi ‘ya'ya a yi musu tarbiyya, amma a haifi ‘ya'ya a yar, wannan ba wani mai hankali da ya yarda da shi. Wannan yana daga cikin kurakuranmu a ƙasar Hausa wanda dole mu dawo mu gyara su. Amma cewa haihuwa matsala ce, a'a, rashin tarbiyya ita ce matsala. Yau Cana a duniya, masana suna cewa da za a kwashe kayan Cana daga Amerika, Amerika rushewa za ta yi, ba za ta iya rayuwa ba Cana ba. China tun a 2016, in ban kuskure ba, lissafin population na mutanen China biliyan 1 da miliyan 700 ne. Biliyan 1 da miliyan 700 ne. Ma'ana ko 'yan kan ƙarshen mu a Najeriya ba mu kai ba. Domin duk rikita-rikitar da ake a Najeriya, magana ake na mu miliyan 200 ne zuwa miliyan 300. Ba mu kai ɗaya bisa biyar ɗin China ba. Amma ba wanda za ka je yana aibata wa China yawa, sai ma alfahari da take da me yawanta. Ku kalli India. India suna da yawan gaske, amma da yake yawa ne wanda yake ba taron tsintsiya ba shara ba, ba za ka taɓa jin ana aibata musu ba. Da haka mu kuskuren mu ko kuskuren wasu daga cikin mu haihuwa siyar, inda wannan yake magana akai ba matsala. Amma fa idan ka ji ana maganar rage haihuwa a Najeriya, to so ake yi a tsokani musulmai.
So ake a tsokani musulunci. Kamar in ka ji ana maganar haƙƙin mata ne, haƙƙin aure, haƙƙin 'ya'ya, tsokanar musulunci ake. To da haka wannan duk yana daga cikin wasu ajandoji na maƙiyanmu da shi wancan mutumin yake aiki da su. Yana daga cikin kalmomin da yake yawan jifan Ahlus sunna da shi kalmar ta'adda, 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 wanda shi bai taɓa fitowa ya aibata Mai Tatsina ba, bai taɓa fitowa ya ce Mai Tatsina abin da ya kuskure ba ne, bal wanda suke tare ne ya fito ya faɗi wannan magana cewa a cikinsu duk wanda ya ce Mai Tatsine ya yi kuskure to ɗan uba ne ba ɗan uwa ba ne ba. Kuma suna da aƙidar cewa Mai Tatsine zaluntarsa gwamnatin Najeriya ta yi. Shin wannan shi kuma zaman lafiya ne? Mai Tatsine zaman lafiya ya zo da shi? Ahlus sunna ko ya sani idan zaka zarge su da maganar Boko Haram zaluntar su kai, domin babu wanda ya yaƙi Boko Haram yake kan yaƙarta kamar Ahlus sunna. Kai yanzu ma wani a Najeriya wai ya fito yana jifan Ahlus sunna da maganar Boko Haram, ai ya nuna ba gidaje ne a duniya. Hillary Clinton ta fito ta faɗa cewa su suka asasa Boko Haram. Kwanan nan USAID, asusun da aka Donald Trump ya rufe na Amerika, cikin ayyukan da asusun yake taimakawa akwai Boko Haram. Bincike ne ya faɗa, duk an yaɗa a duniya, amma ka fito kana zalunta wasu mazlumai kana cewa wai su ne suka zo da Boko Haram. Boko Haram ɗin nan sun fito sun ce malam wane, malam wane su suka kashe shi, duk Ahlus sunna ne. To da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, musamman ƴan uwa na ɗaliban ilimi, yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen magance wannan matsala shine zage dantse wajen yaɗa da'awar musulunci, da'awa ta gaskiya. An yi rashin sa'a, iyayenmu alarammomi masu karatun Alƙur'ani a tsangaya, tuntuni Bature ya gane cewa su ne hasken al'umman nan. To sai ƙoƙari ya ja su baya tun farko farkon shigowarsa ya kai su baya. Mutum zai haddace Alƙur'ani amma a yaren Bature illiterate ne shi, jahili ne. Ya haddace ya rubuta amma jahili ne. Saboda me? Saboda bai iya baƙin boko ba, baya turanci. An mai da su baya. Za a gina makarantu na gwamnati, a taskace yara, a ba su abinci a bodin, amma 'yan makarantar allo su ma 'yan ƙasa ne, su ma al'umma tana amfani da su, amma ba su da wani kaso a cikin haƙƙin gwamnati. To shi yasa maƙiyanmu in suna so su yaƙe mu za su yi amfani da irin waɗannan. Shi yasa za ku ga a yau cikin mafi yawan waɗanda suke bin wannan tunani, za ku ga galibinsu almajiran Alƙur'ani ne na tsangaya, na tsangaya. To da haka ba abokan gabanmu ba ne, ‘yan uwanmu ne. Wani daga cikinsu ya kira ni yake mamaki, ya ce malam dan Allah ku rinka tunawa da mu, mu Ahlus sunna ne kuma mu ‘yan tsangaya ne. Ya ce mamaki nake, na taɓa jin ka ce kai ma ɗan tsangaya ne. Ya ce ƙwarai, ni ma makarantar allo na yi. Saboda kun san ya yaɗa wata guba da yake cewa in dai ka ga wai ɗan tsangaya a cikin izala a tafiyar sunna, wai yana da bakin malami ko bakin iyaye. Yanzu duk su Alarama Yahuza Bauchi, su Alarama Nasiru Gwandu, su Alarama Adam, su Alarama kaza kaza kaza, duk wannan bakin iyaye ne da su. To madalla da irin wannan bakin iyayen da za a haddace Qur'ani da shi. Abu na biyu, ya ƴan uwa masu albarka, lallai ne mu karanta Alƙur'ani karatu na tadabburi. Kullum ina faɗa ina nanatawa, wallahi shubuhar ƴan ƙalaƙato ba ta buƙatar zurfin karatu in dai mutum yana da alaƙa da Ƙur'ani mai kyau. Ba wata shubuha da za su kawo ta face Ƙur'ani ya gama warware ta. To da haka lalle mu kusanci Alƙur'ani, mu rinƙa karanta shi karantawa ta tadabburi, karantawa ta neman fahimta, mu rinƙa tambayar malamai. Imamu Mujahid ya ce sauka 30 ne a gaban Abdullahi ɗan Abbas ta Ƙur'ani. Duk aya in na karanta sai na tsayar da shi, na tambaye shi, yayi mun fassara, na riƙe sannan in wuce. To kaga inda irin su Mujahid yau suna duniya, wani zai zo da fitsara cewa wai shi masanin Ƙur'ani ne ya shegantaka. To da haka mu yi ƙoƙari mu kwatanta wajen yin irin waɗannan abubuwa. To sannan muna kira ga gwamnati, lallai tsarin da da gwamnati ta ɗauko a lokacin Jonathan na shigo da tsarin tsangaya cikin al'amuran gwamnati a tafi da su, wallahi 'yan arewa aka yi wa gata ba kaɗan ba, domin matsalar karatun Ƙur'ani a arewa take.
Kuma baiwa ce Allah ya mana, duk duniya ba inda ake da mahaddatan Qur'ani kamar arewacin Najeriya. Ko ƙasar Saudi Arabia da aka sauka da Qur'ani a can, ba su da yawan mahaddatan da ake da su a arewacin Najeriya. Duk mutumin da ya tsaya ya haddace Qur'ani a tsari irin na makaranta allo, jarumi ne ba na wasa ba. Haka ya kamata gwamnati ta gane waɗannan mutanen ba abin a watsar ba ne, musamman shugabanni 'yan arewa, gwamnoninmu na arewa. In kuka ƙi da su za a rusa arewa. Boko Haram su aka yi hadafi. Allah kaɗai ya san adadin mahaddatan da aka rusa a sanadiyar faɗin Boko Haram, da wanda suka bi tafiyar da wanda ba su bi tafiyar ba, amma da yake an san Maiduguri garin abin ne, aka biyo aka nike su. Daman abin da ake so kenan. To da haka wannan ma wata tafiya ce makamanciyar waccan ta biyo baya don ta tishin abin da waccan bata gama da shi ba. To sannan su kuma iyayenmu alarammomi, tare da dukkanin girmamawa, mun sani akwai tsama tsakanin malaman ilimi da malaman Ƙur'ani. Duk wanda ya biyo hanyar karatun allo ko karatun zaure na gaske ya san akwai tsama. Shi malamin allo, Alaramma, asali a ƙasar Hausa shine malami kafin karatun ilimi ya zo. Shi yake karantar da allo, ya yi limancin sallah, a kawo masa kaza ya yanka, ya yi limancin gawa. Duk shi yake wannan. Ana nan sai malaman ilimi suka zo, sai suka yi masa juyin mulki. To tun daga nan sai aka samu tsama. Kuma sai ka samu a wasu lokuta malaman ilimi babu tilawa. To shi Alaramma sai yake ganin waɗannan ci ma zaune ne, korar Ƙur'ani ce, haka yake ce musu. To dole ne malamai sai sun ɗinke wannan gap ɗin da ke tsakani. Lalle alarammomin nan a ja su a jika, suna da martaba, suna da ƙima, domin shi titiɓiri ai abin da yake musu kenan. Ba wai ka ce za ka ba wa mutum abin duniya ba. Duk mutumin da za ka ba shi abin duniya don ya yi wani abu, to ba inda abin zai ji, domin daidai kuɗinka ne daidai shagalinka. Idan ka daina bayarwa kuma ba za a yi ba, no work no pay. To amma a ja su a nuna musu kimar da Allah ya ba su ta Alƙur'ani. Dan ka karanta Alƙur'ani kaɗai ka iya baƙin, to fa ba aikin ya ƙare ba, akwai sauran aiki. Domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Mun saukar da wannan littafi ne, mun sa masa albarka, amma fa dan ai tintintini game da ayoyinsa. To ba yadda za a ka kai ga marhalatu tadabbur kana fahimtar me Qur'ani yake cewa, alhalin baka ma san me lafazin yake faɗa ba. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, waɗannan mutane lallai ko shakka babu suna da shubuhohi, amma shubuhohin ba ma kamar yadda kuke tsammani ba ne ba. Amma tare da haka lallai lallai malamai suna da jan aiki, jan aiki na su daɗa zagewa wajen su karantar da al'umma, a wayarwa da al'umma kai. Ɗaliban ilimi, kuna da jan aiki. Kar ku ɗauka cewa da'awa kawai ta malamai ce. Lallai ne ku rinka kaiwa kuna komowa wajen isar da saƙon da malamai suke karantarwa a masallatai da sauransu, kuma ku rinka tattaunawa da abokanku. To da wannan ne idan mun yi iyayenmu, mu sani wallahi wannan addinin na Allah ne, shi zai taimaki kayansa. Duk wani ƙalubale da zai taso wa musulunci, duk yadda ya kai ga tayar maka da hankali da ɓata maka rai, ka yi iya abin da kake iyawa, amma wallahi ka sani wannan hasken ba zai dusashe ba. Manzo Allah ya faɗa ya ce la yutimmanna Allahu hadha al-amra. Wallahi Allah ya alƙawari sai ya cika wannan al'amari, yana nufin musulunci. Kamar yadda Allah ya faɗa, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Da minti 5 ya zo ya ɗan sanya albarka, saboda akwai abubuwa shi ma da insha Allah.
Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi yasa Allah yake haɗe su a waje ɗaya, a yi masa ɗa'a, a yi wa manzon Allah biyayya. Ubangiji na cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Sai Allah ce wala yuharrimuna ma harrama Allah, sai ce me? Wa rasuluhu. Ashe Allah yana haramtawa, manzon Allah ma yana haramtawa. Umarni kuma Allah yana bayarwa, manzon Allah yana bayarwa. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Allah ce idza qada Allahu, sai ce wa rasuluhu, dan ka gane cewa manzon Allah yana da umarni kuma yana da hani a cikin waɗannan ayoyi guda biyu da muka kawo, wanda wannan duk ke nuna mana cewa akwai alaƙa mai ƙarfi.
Wajen fahimtar Alkur'ani in ka hada da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Magana ta ƙarshe, idan za su yi sallah, ya kamata da zarar an idar da sallah to su yi yanka, domin Allah ce fasalli li rabbika wanhar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara sabati, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. A yan uwa, kafin jawabi na rufewa daga bakin malam, ina nasiha da ba da shawara ga dukkanin 'yan uwa, musamman masu harkar social media, a daure a rinka bibiyar shafin Malam Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai, domin yana bibiyar ɗan masussuka sau da ƙafa. Na tabbatar a daren nan da zai saki wani sabon clip, to a daren nan malam ba zai bacci ba, za ka ga ya ba shi amsa. Da ka shiga shafinsa abin nan Facebook, za ka yi ta ganin raddidduka, raddi na shubuhohi, shubuhohi, yana ɗaga ƙafa yake saukewa, yana ɗaga ƙafa. Ya kamata yan uwa a rinka bibiyar shafukan nan nasa, a kuma rinka sharing. Haka shi ma Malam Lawan, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma abu na biyu shine, wato wayannan mutane su shubuhohi ba karewa suke ba. Yanzu nan ga wata tambaya, ban ma ba shi malam da ya lacca ba, amma dai abinda kawai zan faɗa shine, wani lokaci Ibn al-Qayyim ya ba da labari, yake cewa ya je yana samun Ibn Taymiyya, da an zo da wata shibaha sai zai ce masa, kaji kuma abin da suka ce, me za a ce, kaji kuma abin da sai ya ce, kai ka sani ita zuwa. Saboda haka irin waɗannan ma abubuwa bai kamata ma kwata-kwata a rinka ma sauraron su ba. Abin takaici, zaka ga wani ahlus sunna ne, amma kuma wai sun saki wani shibaha, wata shibaha da wani abu na shirme, wai shi ma kuma sai ya yada, sai ce kun ji abin da mutanen nan suka ce, kun ji abin da mutanen suka ce. Kuma wataƙila shi da za a tutse shi ba zai iya warware wannan shibahar ba. To fa kai ma ka zama cikin masu yaɗa barna, ka yaɗa barna. Ai watsi ake, wa idza sami'u lagawa a'radu an, wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama, wa qad nuzila alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Ko budowa kai ka gan shi yayi wannan shirin din, shaba'ana ala arikatihi, kawai ka wuce. Ka san shirme ne kawai. Gashi malamai kullum suna ta faɗar shashancinsa, kuma dai wannan wata mota ce suka hau wacce ƙarshe tashar da za a je ita ce tashar kafirci. Domin a cikin manya-manyansu da suke rubuce-rubuce akwai wani Samir Islambuli da yake bayanin cewa, subhanallah, cewa annaba za su iya ma kafirta, saboda sun kore isma, ba wani maganar annabi ma'asumi kaza da kaza, sun kore. To kaga bi wayannan abubuwa kawai kafirci. Allah ya tsare mu. Masu shirya, masu wanda Allah ya nufin shirya cikin su, Allah ya shirye su. A ƙarshe za mu saurari a jawabi daga babanmu, babban malaminmu, Imamu Ahlus Sunna. Ba okay, baya addu'a saboda ruwa ko. To in Allah ya kai mu rana ita yau, za a haɗu a Markaz Imam al-Bukhari, Rijiyar Zaki, wanda Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu shine wanda zai gabatar da laccarsa. Ana gayyatar kowa da kowa, ba ɗauke wa kowa ba, kuma duk wanda ya gani a social media ya share.
Eh, a ware masu.
Share ɗin nan yana taimakawa ƙwarai da gaske.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, na zo ne na nemi izini don in gode ma Allah. Mu duka mu gode ma Allah. A shirya annu Allah yake. Allah kuma ba ruwansa, koyaushe zai ringa gyarbe ka, ko yana son ka.
Gan me za ka yi? Ya gyarabi annabawa, ya gyarabi manzanni, ya gyarabi salihin mutane. Ina kira matasa, abin da ya sa aka tsara wannan lekcocin, akwai ɗaliban ilimi wanda sun ji karatu wanda ba taba ji ba, shi su isa da wannan sako. Lokacin fitina ne, mu kuma ahli sunna duk abin da ake kira munkari ba zan bar iya rayuwarmu ba, iya gurgudu. Za mu yi amur bi ma'ruf wa nahy an munkari gurgudun ikonmu. Za a gan shi Professor Malam Muslim da jarumai matasa da yan uwa an tsara wannan lecture saboda lokaci ne da suke bata da mutane. A bari lokaci ya wuce ba shi da wani amfani. Shi sa ka tsara wannan lekcocin a rajin ilimi. Ka ji bawan nan da ya zo da ƙarshe da sauran yan uwa abin da aka yi abu ne wanda zai so sarai bani Adam. ‘Yan bida'a guda uku suna tare da mu yanzu, shan yake su. Wanda suka ce kowa Allah ne, cikakken kafirai ne su. Su dalilan su mafarki ne. Sun fara mutuwa. Don ‘yan wazarata daga nan sun zo sun tattauna da su, sarki su mai zo nan Kano za su yake shi. Ba abin da zai iya yi. Ya halatta zina, ya halatta shan giya, ya halatta mawakaci ne dai. Kuma mun ga 'yan tarika su yake shi don kafircinsu ya fi Iblis, ya fi Fir'auna. Iblis sabo Allah ya yi, amma bai ce shi Allah ba ne. Fir'auna kuma da ya gan uwa bari ya yi tuba ba karɓa ba ne. To amma shi yanzu ke kan ganiyan kafircinsa. ‘Yan tasi ne, ni a guna arna ne. Da dalili kuwa ɗaya ma isa. Kur'anin na fa ba su yarda da shi ba, karya suke yi. Don manzala sallallahu alaihi wasallam ba yanda zai yi, shi ya gaya al'umma cewa wannan Kur'ani ne. Yayin da ya zo daga gar Hira, kawai bai zo ya ce da na Hadija, "Ikra bismi rabbikal lazi" ba. Shi da ya ce na Hadija, saukan mun aka yi. Wannan ikran fa Kur'ani ne. Mangana na daban, Kur'ani daban. To shi ka ce faɗa wannan da mangaran manzala ya ce na Hadija Kur'ani ne, wannan ka ce ba yi shi ba. To ya nuna ci an tanin Kur'ani da ma'anan Kur'ani ba sauka da shi a wurin Allah ba, a wurin su. Kuma manzo Allah bai yi abin da Allah ya yi ba. Saboda haka duk abin da suke fada sun inkari Kur'ani, sun inkari nubuwa manzo Allah, cikakken kafire ne kuma jahilai ne. Cikakken jahilai ne, murakabai ne. In ka tabbi Allah ya ce litubayyana linnas ma nuzila, shi ka ce manzo Allah bai ce komai ba. Farko dai, in ma ka tani Allah wasa yake yi, ko manzo Allah bai aiki da shi ba. Mun ka kalle su, ba ma ilimin Qur'an ba su da shi, barantana hadisi. A yake su da dalilai. Kuma muna kira hukuma, sakaici a Najeriya shi ke kawo na bala'i. Lokacin Shagari, tunda akwai siyasa, bambancin siyasa shi da Rimi, suka yi sakaici a yake su. In ka gan yadda ranar suka kashe 'yan sanda, ban taba gan an ƙone dan adam ba shi yaƙin su. Na ga an ƙone mota dan sanda kuma an ƙone 'yan sanda. Su sun nuna, to za su yi yaki. Jami'an tsaro su daina wani cewa saɓani ake yi da sauran gwamnoni 'yan siyasa. Ba ka ga su zagi kowa, su ci mutunci kowa, ba jinin suke. Don na kawo dalili, ka kawo naka. Me zagi da cin mutunci da ƙarya da kage murakabai ne, kuma shan yake su. Abun mamaki, ummiyun sukan saurare su. Sa muka tsara wannan lekcocin don a masu raji. Su biyun nan duk arna ne. To, Shi'a kafi a zo a yi mangana kafircinsu, mu da shi ya yi layomar kiyama.
Ahli sunna ba wanda suke kinmu a duniyan nan su ga mu halaka mun lalace kamar Shi'a, babu. Ba sa son mu, sun fi so Kirista da sauran arne fiye da mu. Sukan je coci su yi aleluya. Amma na ga 'yan TikTok she su ce ahli sunna sun ce iyaye manzo Allah suna wuta, shine gyambaki. Su ce ba ma son manzo Allah. Dan Shi'a kara ake maku, amma yanzu za ku san cewa kun taba. Zancen cewa mun ce iyaye manzo Allah suna cikin wuta, jahilai ne. Ba wani tun da aka hace duniya ba kungiyan da zai ce iyaye manzo Allah na cikin wuta ba za ka kashe su ba. Tun farko a jini har yanzu a samu ƙungiya su ta faɗa wannan abu sha yake su. Wannan hadisi ne cincini, ilimi ne, ba dan Izara ba ne, ba dan Wahabiya ba ne, ba Ibn Taimiyya ba ne, hadisi ne wanda Muslim ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito, in ban yi wahami ba. Akwai malaman da suka dafa su. To in kana son manzo Allah ka shiga wannan fagen ka ce wannan hadisin bai tabbata ba, ka ya kama manzo Allah. Amma ka yaudare mutane wa dan TikTok, dan Shi'a wanda shi ba ruwansa ko na jini mina ciki. Yan Izala sun ce yayi manzo Allah a wuta yake, a wuta suke. To ba manzo Allah ba iyayensu ba. Ku kun ce manzo Allah ma dan wuta ne. Ku yan Shi'a in kun isa ku fita mu yi mukabala a cikin littattafanku. Kun ce manzo Allah dan wuta ne, ba zance yaye ba ne. ‘Yan Shi'a sun ce manzala ba zai shiga janna ba shan ƙone gabansa wanda ya sadu da Naisha, shan shiga da shi wuta tuku, shan ƙone gabansa sannan a tausaya masa shiga aljanna. Ina cikin littafanku. Wannan kasanta mangana, wannan halaka, wannan mangar, wannan mangar kafirci, ban da lokacin mu gaya maku fiye da haka, musayin da za mu gaya mu. Ka ce da mun ce yayi manzala suna wuta, hadisi ne wai su suka fada, an fada fiye shekara 1000 da shekara da huɗu. Don na karanta shi bai nuna na yarda da shi ba. Sa manyan malamai sun ce wannan hadisi in zaka karanta shi ka yi ladabi, kar ka faɗa shi. Shi sa muke gaya yan uwa, manyan malamai su ce wannan mangar manzo Allah bai faɗe yana murmushi ba, mangana yanzu ya faɗe shi. Ba za a ga wani littattafa akida an ɗauko manga ake yi. To kai ma mai hankali in ka zo mangaran, in dai munasaba zo karatu ka faɗe shi, in ka inganta shi ka yi ka wuce, amma ka farce da wani murna da wani saki, ka yi ladabi. Haka malamai suka faɗa. Ka zo ka kalle mu ka ce in Izala, in za mu fita abubuwan da kuke yi asiman lafiya, kuna ce da mu muna kafirta mutane. Je ka yanzu musulunta da kuke ma mutane, yan Shi'a za su ce mutum zai musulunta, sun ce ka shaida na Aisha kafira ce, Abubakar kafiri ne, eh, kalmar shahadan su kenan, Usman kafiri ne, Umar Abubakar kafiri ne, Hafsa kafiri ne, shine kalmar shahadan. Ka zo ka ce muna kafirta mutane? A musulmi baki da wajen yan Shi'a mu kafirai ne. Muna kira yan tarika, Tijaniya ko Kadiriya. Yan Shi'a a wurin ku kafirai ne, a wurin su ku kafirai ne. Yaudaran ku suke yi, goye bayan su da wasu suke yi, yaudara kai ne. Babu mu ba yan Shi'a, makiya Allah ne. Muna son gaya wani sa'ar suna masu zafi, Allah ya ɗaukaka sunna, kuma zarata irin ku ba za a kare ba, ba wanda zai sassauci akan akidansa ba. Allah yadda duk koma meye, ba haɗin kai ba da haɗin kafa, ba zan daina akida mu ba. Amma ai mangana ku ringa fahimta, ai bayani ka ringa fahimta, surutu da wani maganganu Ba shi ba ne yanzu mu daina mun ƙarshe mu yi mai zara ta kaga yanzu mu gode ma Allah ko mu mutu yanzu mun bar baya, alhamdulillah. Allah ya sa cika da imani. Sati mai zuwa akwai shugaban akida, malam abin da zai zo, abin da kun ga malam ya duro nasa, ga kuma da an kaddama da karatu da wannan bawa Allah da yi haka za ta yi, wurare ne za ta yi. E karo ne yaudare ku wai za a haɗa kai da yan bida za a a'a malam a kare kasa cewa samu manya-manyan da izala ne da kadirawa ne, abu ya taso na kasan karɓar koyi mangana. Muna da suna wannan manzana da ya je Makka Madina ya ce da Yahudu ku zo mu kare kasanmu. Wannan shine sunan mu, haɗa kai wanda ba irin waɗannan tarkacen ba. Ba za mu haɗa kai da 'yan boko abin na tasine ba ko shi'a ko wanda ce abin nan. Waɗannan sufaye kuna yaƙin su ko bacci kuka tashi kun ga akidan su za ku yi magana. Amma a ringa cewa mun ce a haɗa kai da hankali na a haɗa kai a haɗa da kafan ma da hannu sha'aki inkari abin da ake ba daidai ba, kaga wasan yara ne. Ku ci gaba da riƙe akidanku, ku ci gaba da inkari munkari. Wannan shi na jini mu har mu kai kaburi, haka muke sa rai. To za a ci gaba da wannan lekcocin Allah yadda su Dr. Muslim da Professor Muslim da yan wa da malaman da su zo daga baya, Allah ya saka maku duniya da lahira. Kuma ku gaya kowa muna son wannan lekcocin ku ringa zuwa kuna ji, zai kara maku aski, zai kara maku fahimta, ku isa da sako. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.